Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, daga gare ka muke kuma gare ka za mu koma wajib. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa hafiza Alkur'ani mai girma rasuwa wacce ake kira da suna Nusaiba Shehu Bacirawa. Ta rasu ne a jiya Juma'a bayan gajeriyar rashin lafiya. Tuni dai aka yi jana'izarta kamar yadda addinin Musulunci ya tanada a can unguwar ta Bacirawa da ke jihar Kano. Muna fatan Allah Ubangiji ya ji kanta da rahama, ya sa Aljannatul Firdaus ta zama makoma gare ta. Lallai kam rashi irin na matashi ko kuma matashiya haƙiƙa rashi ne da ke taɓa zukatan al'umma. Da fatan za ku saka ta cikin addu'o'inku domin samun salama ga Ubangijinta. A koda yaushe alƙawarin Allah Subhanahu wa ta'ala baya tashi, domin dai Allah da kansa yake faɗin kullum nafsin za'iqatul maut, wato dai dukkanin mai rai sai ya ɗanɗani ɗacin mutuwa. Ashe babu wanda zai tsira daga ɗanɗanar wannan ɗaci na mutuwa. Abin da yake bada mamaki ko kuma abin ban tsoro a cikin wannan al'amari bai wuce ita mutuwar ba a sanar da kai, wato ba kuma a ƙwanƙwasa maka ƙofa ko a nuna maka wasu alamomi da za ka tabbatar da gaske tafiyar za ka yi. Takan zo maka ne bagatatan, babu shiri kuma babu amo, babu dabara. Shi yasa wasu suke cewa duniya ina son ki zan bar ki, wato dai sun imani da cewa dole da sun ƙi da sun so za su bar wannan duniya. To haƙiƙa mutuwa aya ce gare mu, ya zama wajibi mu ringa hankalta da ayoyin da suke wanzuwa a cikin rayuwa da mutuwa. Shi yasa za ku ga muna karkatar da hankalinmu musamman ga mutuwa ta matashi ko matashiya wajen kawo muku, domin mai kar mu tafi akan neman duniya kaɗai, mu ringa tunatar da kanmu wato ƙiyamarmu. Yau ana kawo wato mutuwar wasu kuma don a musu addu'a, wata rana taku za a kawo, wata rana tamu za a kawo. Wannan shine da ni da ku mun imani cewa da kanka ka sha kai wasu da yawa makabarta, yayin da kuma da kai da wasu kuke kai wasun, wani lokaci kun kai wanda kuke kai wasun tare da su. To haƙiƙa ka sani wata rana kai za a kai, ke za a kai, ni za a kai. Mu yi wa kanmu nasiha da tsoron Allah da kuma komawa ta kan tafarkinsa. Mu yi wa kanmu nasiha da yi wa duniyarmu ko kuma mu ce lahirarmu kyakkyawan tanaji, domin dai mu samu gobenmu a Laraba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan matashi da kuke gani sunansa Mubarak Bala Ƙofar Fadan Malumfashi. Wato dai 'yan bindiga ne suka kidnapping ɗinsa sati 2 da ya gabata, kuma bayan an kai musu kuɗin fansa naira miliyan 4, ashe dai tuni sun riga sun hallaka shi, kuma bayan sun karɓi kuɗin fansar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma sun ɗauke shi ne a ɗan Gajiba da ke ƙaramar hukumar Kafur kusa da kusan sati 2 da suka gabata. Allah ya Ubangiji ka ji kansa da rahama. Allah ba mu da wayo, ba mu da dabara, idan har sun fi ƙarfinmu shi sa suke cin zalinmu. Ya Allah, kai ba su fi ƙarfinka ba, mun bar su da fitowar rana da faɗuwarta. Allah ka ji kan Mubarak, ka kuma ba ‘yan uwansa haƙuri game da juriyar rashin sa. Amin. Daga Muhammad MG. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haziƙin matashi Abba Shehu Musa ɗan Kano ya rasu a Abuja. Allah ya yi wa matashi Abba Shehu Musa ɗan Kano rasuwa a Abuja sakamakon raunuka da ya samu a wani haɗarin mota da ya yi a kwanakin baya. Matashin ya rasu a daren jiya Juma'a, kuma za a yi jana'izarsa da misalin ƙarfe 1:30 a masallacin rukunin gidajen 'yan majalisu na Afo da ke Abuja yau Asabar. Allah ya ji kansa da rahama. Daga Jamilu Indabawa, Katsina. Ya Allah, muna tawassali da kyawawan sunayenka ɗari ba ɗaya, Alkur'aninka da Habibi masoyinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ji kansu dukkaninsu da rahama.